Jama'a, sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan dai shine kaɗan daga cikin halin da wasu daga cikin al'ummar ƙauyukan jihar Zamfara suka tsinci kansu a ciki. Amma kafin na ce wani abu, ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe.
Kuriya duk mu ne an ka ɗauko an ka ajiye nan ne. Har yanzu ku sai dai ku dinga hawan jirgi kuna tafiya da ɗayan ku, mu kuma muna nan kun bar mu nan cikin wa. Don girman Allah a dibi halin da muke ciki, a zo a yi sasanci. A yi haƙuri. Wassalam.
Tsaya to. Nan ma.
Assalamu alaikum mutane. Assalamu alaikum mutanen jihar. Assalamu alaikum mutanen jihar Zamfara. Don Allah a diba, don Allah a yi adalci, don Allah a yi sasanci, don Allah muna cikin halin rayuwa. Muna cikin halin rayuwa. Akwai mutanen Kyambara, akwai mutanen Dogon Daji, akwai mutanen Jamba.
Alhaji, zuwa daga gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ala kulli halin. Don Allah ina son yi faɗakarwa daga gwamna kuma da jan ba da shawara game da abubuwan da ke faruwa a jihar Bauchi Zamfara game da rashin zaman lafiya. Mu dai da muke nan mun riga mun gama karatun abin da yake faruwa. Rashin a tsaya a fahimci juna ne shine tsakani, don wallahi mu shugaban wannan wurin abin da ya nuna muna, yana nuna muna kaman shi ana son a nuna mun shi ba wani abu ne game da gwamnati, gwamnati, gwamnati. Yana a shirye yake shirya da gwamnati a yi sasanci, sannan kuma a samu maslaha da kowane ɗan al'ummar jihar Zamfara. To muna kira ga gwamnati, mu wani yaƙi da za ake cewa ana yi, wani meme da ake cewa ana yi, mu duk ba wannan ba ne gabanmu. Don girman Allah a fuskanci halin da muke ciki yanzu. Wannan daban da muke, akwai aƙalla mutum 150, akwai wata 200 da wani abu, akwai suna nan kala-kala. Ya za mu yi da rayuwar mu? To shi ne ni dai ina ba da shawara, sannan kuma ina kira ga gwamnan jihar Zamfara ya sani fa shi fa mutum ne, mu ma mutane ne.
Miƙe tsaye.
Yake mutum.
Miƙe tsaye.
Mutum ne kamar yadda muke mutane, mu ma mutane ne kamar yadda yake mutane. So don Allah da Annabi ya dubi kowa, mu adalci dai na shugabanci, a dubi Allah, a dubi halin da rayuwar al'umma take ciki, a duba. Wallahi.
To sai a yi. Miƙe tsaye. Miƙe tsaye.
Assalamu alaikum. Ya jama'a jihar Zamfara. Don Allah, don Annabi, muna kira gare ku, ku dubi halin rayuwarmu, ku dubi yanayin da muke ciki ga rayuwarmu, ku dubi cewa halin da duk ɗiyan talakawa ne, kuma ɗiyan talakawa su kun kai sun kai tsaye sun ka zaɓe ku, ba magana kuɗi, ba magana kuɗi kai ba, don mi? Don samun ci gaba. To su ɗiyan talakawa ba su samu ci gaba ba. Don girman Allah a taho a nemi sasanci, a tsaya a yi sasanci, kowa ya san matsayi ne, a ba kowa dama ta ya wala. Su Fulani a ba su dama su je su yi abin da suka so, mu Hausawa su ba mu dama mu shiga cikin daji mu yi abin da muka so, mu samu sukuni. Akwai yarjejeniya tsakanin talaka, in Bahillace da Bahaushe, akwai amintaka kwakwara, amma yau ta yanke. Don haka, don girman Allah, ku dubi rayuwarmu, ku ceci rayuwarmu halin da muke ciki yanzu. Mu yanzu na ne rukumin mu na mu tsakanin Kyambarawa da Maguru da Dogon Daji da Gidan Gardawa, wallahi da Kurya, mun kai mu 200 har banda ƙananan yara, ga muna zube wuri guda. Don hakan ga ku diba, ku dibi ceci rayuwarmu jama'a. In yanzu an ka ce rayuwarmu yanzu nan, ku sani sai Allah ya tambaye ku. Sai Allah ya tambaye ku. Don da mun ka an ka ce kun ka hito kun ka ce a zaɓe ku, an zaɓe ku ba don kuɗi ba, ba don mi ba, don dai samun ci gaba. To kaga mu ba mu ci gaba ba. Mu ba mu ci gaba ba, mu ci baya. Ko ba haka ba? Don haka ku taimaki rayuwarmu don girman Allah.
Tsaya to.
Assalamu alaikum.
To wata da
Hajiya nan ta magana.
Hajiya nan, karama hajiya ga tan.
Da bi da ɗan tsoho.
A samu wata mace mai ɗan dama.
Tsaya to.
Ga tsohon nan mai gida.
Ya ce wurin waya.
Ga nan. Eh, gashi kai ma kai magana. Ai duk magana ce dai ta sasanci kawai.
Assalamu
Magana ce duk ta sasanci.
Su dibe mu ma yanzu, su dibi rayuwata.
Ai ba rayuwar ka ne ba, ta rayuwar kowa.
Assalamu alaikum. Ina kira ga shugabanninmu, manyanmu da ke jagorantarmu a bisa haƙoƙan da Allah ya ɗora masu namu, bisa kuma ga alƙawullan da suka ɗauka na yin adalci gare mu, mu talakawa. To su kula da wannan domin Allah zai tambaye su. A wannan rukuni waɗanda duk ke nan wurin mutane ne na tsakani kaɗan, tsakanin Dogon Daji, Kyambarawa, Maguru, Kuriya, Gidan Gardawa, Jan Bako, su ne wannan rukunin a taƙaice kenan. Su ne ke Dubi al'umman nan.
Ba a ma kai ku ga sauran ba. Ba a ma kai ku inda sauran suke ba.
Shi ne ba a kai mu wurin da sauran suke ba, a taƙaice kenan ne. To don haka muna kira gare ku da tunatarwa, ku sani wannan alƙawali Allah zai tambaye ku a kan shi. Don alƙawali ne kuka ɗauka kuma amana ce, ku yi ƙoƙari ku sauke nauyin da Allah ya ɗora maku, ku dubi halin da mu rayuwarmu take ciki, ku duba ku gani da idonku, ku duba ku gani, to ku taimaka mana ku dawo a bi hanya wadda a ta maslaha, a zama abu ɗaya, tsintsiya ɗai, maɗauri ɗaya, a samu ci gaba. Don da zaman lahiya ake samun ci gaba, idan babu zaman lahiya ba ta yadda za a yi a samu wani ci gaba. Haza wassalam, da fatan Allah ya sa haka ta tabbata, ku ji wannan kira.
To.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ina kira ga al'umma 'yan uwanmu na jihar Zamfara gaba ɗaya, maza da mata. Wanda yake shi shugabanci abu ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ɗora ma ɗan adam. Idan Allah ya ɗora ma shugabanci, abin da ya kamata ka yi wa 'yan uwanka, ka yi masu adalci. Ma'adalcin da za ka yi masu, duka mai haƙƙi, ƙaramin yaro ko babba, ka ba shi haƙƙin shi kamar yadda shari'a Musulunci ta tanada. Mu mutane ne waɗanda muna zaune gidajenmu lafiya. Kun ka zo kun ka shugabance mu, mun ka aminta da shugabancin ku. Kuma mun ka je da mu da ɗiyanmu da 'ya'yanmu da sarakaiyanmu da maƙwabtayye, mun ka zauna, kun ka ce wa'in shine an ka hita shugaba, kuma mun ka zo mun ka ɗauko ƙuri'anmu, an ka shanya mu ga rana tsawon wani lokaci, mun ka zo mun ka jefa mai ƙuri'a. To a kwana a tashi an waye gari yau talaka bai da girma, bai da wata daraja. Kuma duk mutanen da aka ɗaukowa a zo nan wurin nan da suwa ba ɗayan masu kuɗi ba ne. Wani baba ne sai sahiya ta waye je neman abin da ya ce je kawo ma gidan nan. Wani baba ne baya da rai, wani inna te ba ta da rayuwa, wani baba ne bai wuce mai kuya 10 ba, wani baba ne bai wuce mai kuya 20 ba. Kuma a ce mu da a haka a tauye a dunkule, Kuma a zo kuma kun zo kun sani abun ga, kun san yadda za ku yi ku zo ku yi maganin abun, ku nemi mutanen na a yi sasanci, a bar faɗa, a bar yaƙi, a zo a yi maslaha, kowa ya san matsayi ne kamar yadda addinin Musulunci ya tanada, kowa ya san wani bagire ne yake. Yaƙi bai yi, amma mu dai ga mu nan kawai kara zube. Kuma jihohin Arewa babu jihar da wannan al'amarin ya fi ƙamari kamar mu nan ne, saboda matsalar shugabanninmu na mu na jihar Zamfara ne. Banda haka nan, yanzu nan ne mun kai sama ga mutum 250 ga mu nan ne, amma a nan ne ba ka samun wanda uba ne ya mallaki abin miliyan 3 ko miliyan 4. Abin da aka ƙaƙaba da shi dai shine kawai ƙasar gona. Wani kuma uban nashi ya mutu, an kasa masa 'yan kuyan 5, 10, 6, 9. Haka al'amuran nan suke. Kuma yanzu su ne dole mutum zai ɗauka ya je ya saida domin Ya zo domin ya fanshi kai ne, ceci rayuwa tai. Saboda haka ina kira ga al'umma, dan Allah a diba muna halin ga, a zo a yi mutanen nan suna neman a yi sasancin nan da suwa, amma abun nan ya gagara, rayuwa ta riga ta yi nisa. Haza wassalam, Ubangiji Allah ka sa mu gane.
To, amin. Sai a yi.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai ina ƙara kira ga jama'ar jihar Zamfara baki ɗaya. Sunana Yakubu Abubakar Kuren Madaru. Ina kira ga mutanen jihar Zamfara su dubi Allah, su dubi Annabi. Duk abin da za su yi, su sani cewa su yi wa talakawansu adalci. Don ga halin da muke ciki yanzu, muna cikin wani hali na rayuwa, mawuyacin hali. Domin talaka baya da abincin da zai ci cikin gidan shi. Sai safiya ta waye, wani ya je ya yi lebaranci, wani ga nan, wani noma, wani kiwo, wani da sauransu dai, a ɗan nemo abin da za a ci gida, a zo a yi lalurori da sauransu. To an waye gari yanzu abubuwan nan sun tsaya cik, babu komi, an ɗauko mu, mu mutane ne, an kawo mu ga daji. An ɗaure mu, ba mu ba wani labari. Sannan shugabannin ga duk wanda za a dibawa wurin nan ne cikin wannan wuri, babu ɗan mai kuɗi guda wanda za a ce maka gashi wanda mahaifi ne ya mutu ya bar mashi ko naira miliyan 2 ko 3, duk ɗiyan talakawa ne. To don Allah, don Annabi, shugabannin ga su dubi Allah, su dubi ma'aiki, su tausaya ma rayuwarmu, su sani duk abin da za su yi fa ranar gobe alƙiyama sai Ubangiji ya bincike su. Su tausaya ma rayuwarmu, don Allah su cece mu ga wannan hali da muke ciki, domin a yi sulhu da waɗannan bayan Allah, a kai ƙarshe waɗannan matsaloli su wuce, kowa a bashi dama ya te ya yi, masu kiwo su yi kiwon su, masu noma su yi noman su, masu hulɗar kasuwanci su yi, masu lebaranci, kowa da inda Allah ya ce ya ci abinci. Amma idan ana zaune lafiya, kowane da yanayin yadda al'amuran nan za su kan gudana. Don Allah ina ba da shawara na cewa don Allah a taimaka ma rayuwarmu, a taimaka ma rayuwar al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya, a taimaka ma al'umma, a ceci rayuwarmu don Allah, don Annabi, a yi sulhu domin kowa a sallame shi, kowa ya koma halin da yake ciki gidan shi, kowa ya ci ga lalurar iyalin shi da sauransu. Don Allah a tausaya mana, a ceci rayuwarmu.
To, sai.
Magana ta gaskiya, wannan lamari dole sai an zurfafa tunani da hangen nesa kafin a samu mafita a cikinsa. A haƙiƙanin gaskiya, a cikin ƙabilar Fulani akwai waɗanda azzalumai ne, fajirai ne, marasa imani ne, marasa tausayi ne. Ire-iren waɗanda suke siyan makamai da kuɗaɗensu, su shigo cikin gari su samu al'ummar da ba su ji ba ba su gani ba, su kashe na kashewa, su yi garkuwa da waɗanda za su iya, su kai su cikin daji, sannan kuma su nemi kuɗin fansa a hannun 'yan uwansu. Sannan daga baya su fito su ce suna yin hakan ne domin ƙwato ma 'yan uwansu Fulani haƙƙinsu da aka zalunce su. Magana ta gaskiya, waɗannan jinsin Fulani maƙaryata ne, azzalumai ne. Kawai sun maida sana'ar garkuwa da mutane da kashe rayukan al'umma ne a matsayin sana'arsu ta kai da kai. Game da al'ummar cikin gari waɗanda wasu daga cikinsu suke ayyana ilahirin ƙabilar Fulani a matsayin 'yan ta'adda baki ɗaya, wasu muna yi muku uzuri, sakamakon tabbas akwai ƙuna da raɗaɗi. Kawai baka saci komai na kowa ba, kana zaune lami lafiya, wani mutum ya zo da makami ya sace maka mahaifi ko mahaifiya ko ƙanwa ko 'ya, ya kai ta cikin daji ya ce sai ka biya shi kuɗin fansa, wanda idan baka biya ba ya kashe maka wannan ɗan uwa naka. Haka zalika a wani lokuta ma ko da ka biya kuɗin fansar a kashe maka wannan ɗan uwa naka. Tabbas da kwai ƙuna da raɗaɗi, kuma babu laifi don ire-iren waɗannan mutane cikin fushi sun ayyana ilahirin ƙabilar Fulani a matsayin 'yan ta'adda. Sakamakon ka ma san waye ya maka wannan laifi, Bafulatani ne da ya fito daga cikin daji. Kai tsaye kana da hujja cewa ga wanda ya maka wannan laifi. Amma a babi na hankali da kuma babi na adalci, da ni da kai muna sane da cewa a cikin kowace irin ƙabila ana iya samun ɗan ta'adda, ana iya samun ɓata gari. Domin kuwa wasu daga cikin waɗannan ƙabilun Fulani ba sa jin daɗin irin wannan lamura da ke faruwa. Domin a halin da ake ciki a yanzu, mafi akasarin al'ummar Fulani da ke cikin daji, waɗanda ko da ba sa da hannu a cikin irin wannan lamura da suke faruwa, sun zama 'yan gidan yari a cikin waɗannan dazuka. Domin kuwa ba su da iko na shigowa cikin gari su yi saye da siyarwa ko su yi kasuwanci ko su yi dai wani abu makamancin haka. Kai lamarin ya kai ga hatta tafiye-tafiye ma a irin mota da sauran hanyoyin transport da muke da su ya fara gagarar ƙabilar Fulani. Kasancewar duk Bafulatanin da aka kama shi a cikin mota, musamman matashi, da an gan shi kawai da siffa irin ta Fulani ko ma aka tabbatar Bafulatani ne, to fa a take a nan zai baƙunci lahira.
Wannan lamari yana shafan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, kamar yadda al'ummar cikin gari baka ji ba baka gani ba za a yi garkuwa da kai a kan hanyar ka ta tafiya, ko kuma ma a zo har ƙauyen da kake a kama ka a kai ka cikin daji a ce sai ka biya kuɗin fansa. Tabbas wannan lamari yana shafan kowane ɓangare daga cikin ƙabilar Fulani waɗanda ba 'yan ba ruwana ne, daga cikin al'ummar gari waɗanda su dama ba ruwansu, kawai lamarin yana shafan su ne. A wannan gaɓa ce ake samun mabambanta ra'ayoyi a tsakanin al'ummar Najeriya, malamai, 'yan siyasa har ma da gama garin al'umma, inda ake ganin cewa wace hanya ce ya kamata a bi domin kawo ƙarshen wannan fitina da ta daɗe tana addabar al'ummar arewacin Najeriya. Wasu suke ganin cewa a bi hanyar sulhu, wasu kuma suke ganin cewa kawai a yaƙi waɗannan 'yan bindiga da suke ɗauke da makamai. A ɓangaren waɗanda suke ganin cewa ya kamata a bi hanyar sulhu su ne waɗanda suka kalli yadda lamarin ya faro tun daga fari. Lamari ne mai dogon tarihi da dama dukkan matsala idan ana so a kawo ƙarshenta dole a koma baya a ga menene dalilin da ya haddasa ta. Misali, ai da ana zaune lafiya tsakanin ƙabilar Hausawa da Fulani, amma wata gaɓa ta zo da aka fara satar shanu a cikin dajika, ana ta ƙwace ma waɗannan Fulani shanunsu, an yi biris aka kau da kai, wanda bayan wannan shanu na Fulani sun ƙare, wasu daga cikinsu suka ɗauki makami suka maye gurbin sana'arsu ta kiwo da satan mutane da garkuwa da su suna karɓan kuɗin fansa. A don haka ne waɗanda suke cewa a yi sulhu suke kallon wannan matsala a matsayin cewa fa asalin Bafulatani wannan abu da aka ga yana aikatawa ba sana'arsa ba ce, ta iya yiwuwa tura ce ta kai bango bayan an raba shi da dukkan shanun da yake taƙama da su kuma yake kiwo da su, an ba shi makami. Wannan shi ne dalilin da ya sa ya koma wannan harka. Kuma a daidai wancan lokaci da aka fara satar shanu, a wannan lokaci ba iya tsakankanin Fulani ba ne kawai yake faruwa. Akwai hannun wasu daga cikin al'ummar da ke cikin gari, ba za mu ce Hausawa ba ko mu ce Yarbawa ko mu ce Inyamurai, amma dai al'ummar cikin gari waɗanda idan Fulanin cikin daji sun je sun sace ma 'yan uwansu shanu, wasu ne kuma daga cikin al'ummar cikin gari suke siyan waɗannan shanu su kai su inda za a sarrafa su ko a fitar da su ma ƙasar baki ɗaya. A don haka irin wannan lamura ne suka kwaɓe suka rincaɓe har lamarin ya kai ga matakin da muke ciki a yanzu. A don haka ne ma masu kira da a yi sulhu suke ganin cewa a koma tushen wannan fitina a yi maganinta domin a kawo ta baki ɗaya. A ɓangaren kuma waɗanda suke ganin cewa kar a bi hanyar sulhu, a yi amfani da ƙarfin jami'an tsaro a kawo ƙarshen wannan fitina, su ma suna da nasu dalilai kamar haka. Kamar yadda muka gaya muku tun a fari cewa dama dai a cikin ƙabilar Fulani akwai wanda tun a baya su sana'arsu shine fashi da makami, wanda suka yi amfani da wannan dama ta wannan rikici da aka samu na satar shanu suka koma garkuwa da mutane, kuma suke ikirarin cewa suna yin hakan ne domin ƙwato ma 'yan uwansu Fulani 'yanci. Kamar yadda muka gaya muku, jinsin waɗannan Fulani maƙaryata ne, kuma mafi akasari wannan fitinar da kuke gani ta ƙi ci ta ƙi cinyewa a dalilin su ne ta ƙi ci ta ƙi cinyewar, domin kuwa ba za su daina garkuwa da mutane ba, kuma ire-irensu ne ko da an yi sulhu da su ma suke komawa ruwa. A don haka ne ɓangaren da suke ganin cewa kar a yi sulhu suke ganin cewa dolen dole idan ana so a zauna lafiya a yi amfani da ƙarfin soja a farma ire-iren waɗannan dabobi na 'yan Fulani, a karkashe su, a kawo ƙarshensu baki ɗaya, wala Allah wannan matsalar za ta iya zuwa ƙarshe. Wannan su ne dalilansu. Sai kuma jinsin mutane na uku wanda su ne ma ƙashin bayan dukkan waɗannan fitintunu da suke faruwa. Da farko dai babu su, daga baya ne aka same su, domin kuwa sun yi amfani da wannan fitinar ce da ta kunno a yankin arewacin Najeriya, su ma suka ɗora tasu a kai. Waɗanda za ku gansu a kafafen sada zumunta suna ma komawa baya suna ɗauko tarihin Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo, suna ayyana cewa jihadin da Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo ya yi ta'addanci ne, ba jihadi ba ne irin na addinin Musulunci. Kuma Shehu Usman Ɗan Fodiyo Bafulatani ne da ya yi jihadi na ƙabilanci, ya ƙwace masarautu daga hannun sarakunan Hausawa ya ba wa 'yan uwan shi Fulani. A don haka su a yanzu suna so su gyara abin da ya faru ne a tarihi, kamar yadda a yanzu wasu daga cikin sarakunan mu Hausa Fulani ne ko kuma ma a ce Fulani ne, suke kira da cewa a tsitsige wannan sarakuna a yi musu bore. Haka zalika idan zaɓe ya zo kada a zaɓi wata ƙabila wacce ba Bahaushe ba. Su ma waɗannan mutane suna da wata mummunar manufa a ɓoye. Manufarsu guda biyu ce: akwai ta rusa addinin Musulunci, sannan kuma da akwai ta rusa zaman lafiyan da muke taƙama da shi a yankin arewacin Najeriya. Daga cikinsu wasu sun fahimci nauyi da girman abin da suka ɗauko na ta'addanci a wannan yanki namu, wasu kuma suna yi ne a bisa jahilci.
Ire-iren waɗanda suke yi a bisa jahilci su ne waɗanda aka ba su ire-iren wannan tarihi da lamarin ya faru a baya, kuma suke ganin cewa lokaci ya yi da za su gyara wannan tarihi. Haka zalika sukan kalli abin da yake faruwa a yanzu a zahiri, cewa daga cikin ƙabilar Fulani ne ake samun 'yan ta'adda suke zuwa ƙauyuka na Hausawa suna karkashe su. A don haka su suna ɗaukan ƙiyayyar Fulani da dalili cewa ga dalilin da yasa suke ƙin ƙabilar Fulani, ga kuma aikin da yasa kuma suke ƙin ƙabilar Fulani. Waɗannan ɓangaren su kenan. Sai kuma ɓangaren ƙashin bayan tafiyar, waɗanda su a iya cewa kwangila suka karɓo ta kwaranyar da zaman lafiya a wannan yanki namu na arewacin Najeriya. Ire-iren waɗanda suke kira da cewa a ɗauki makami duk inda aka ga ƙabilar Fulani a kashe shi. Waɗanda kuma suke kira da cewa idan zaɓe ya zo kar a zaɓi wata ƙabila ba Bahaushe ba. Ire-iren waɗannan su ne manya-manyan jigon tafiyar da suke so su tarwatsa komai da zaman lafiyarmu a wannan yanki na arewacin Najeriya. Kamar yadda na faɗa muku a baya, tabbas dole sai an zurfafa tunani da hangen nesa kafin a samu mafita a cikin wannan lamari. Na san cewa ɗan wannan bayani da na koro muku kun fahimci yadda lamarin yake. Tabbas akwai wasu daga cikin ƙabilan Fulani wanda 'yan ta'adda ne, muna kuma goyon bayan a yi amfani da ƙarfin jami'an tsaro a kawo ƙarshen su, wanda muka gaya muku a baya dama dai 'yan fashi da makami ne, a yanzu kuma suke amfani da wannan damar suna garkuwa da mutane suna karɓar kuɗin fansa, waɗanda ire-irensu ne ba za su taɓa bari a samu zaman lafiya a tsakanin ƙabilar Hausawa da Fulani ba, kuma su ne suke ƙara rura wutar gaba a cikin zuciyar dukkan wani mutum da yake cikin gari da yake kallon ƙabilar Fulani a matsayin 'yan ta'adda baki ɗaya. Sai kuma mutane na biyu da muka gaya muku, waɗanda aka ba su tarihin ƙarya akan Shehu Usman ɗan Fodiyo, cewa a lokacinsa ya yi jihadi ne na zalunci, ya yi jihadi ne na ƙabilanci ba na musulunci ba, ya rushe masarautan Hausawa, ya ɗaura 'yan uwansa Fulani. Sai kuma na uku, wanda su ne jigon tafiyar, waɗanda su ne muka faɗa muku cewa kwangila fa suka karɓo kawai ba don komai ba sai don su rusa zaman lafiyar da ke yankin arewacin Najeriya, shine a haɗa yaƙin ƙabilanci tsakanin ƙabilar Hausawa da Fulani, kamar abin da ya faru a shekarun baya a Najeriya, wato yaƙin Biyafara tsakanin ƙabilar Igbo da kuma sauran ƙabilun Najeriya. Wannan shine manufarsu ta kai tsaye, kuma su ne suka fi kowa ƙara ma wannan fitina fetur domin ta ci gaba da ci. Kasancewar idan wannan fitina ta ɓarke ba su da wata asara ƙwaya ɗaya. Mafi akasarin waɗannan mutane kun san su, na san su, ba ma sa bayyana fuskokinsu a kafafen sada zumunta, illa iyaka kawai rura wannan fitina suke yi da muryoyinsu, kuma ake samun wasu daga cikinmu waɗanda ba su fahimci lamarin ba ko kuma ƙarancin ilimi suke biye musu. Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suka addabi wannan yanki namu na arewacin Najeriya.